Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fara dai, kar ku manta ku danna subscribe a wani channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe da kuma harkar kuɗaɗe da banki. Mun gode. Zargin wasu fitattun 'yan Najeriya, kamar yadda takardun Pandora suka bayyana, ya sa hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati, wato EFCC, ta fara gudanar da cikakken bincike kan zargin da ake yi. Takardun da aka ce wasu takardu ne da wasu gungun 'yan jarida na duniya suka buga sun zargi wasu fitattun 'yan Najeriya ko kuma fitattun 'yan siyasa a Najeriya da jami'an gwamnati, waɗanda tuni aka fara bincikensu da nufin cewar sai an tabbatar da ikirarin nan gaskiya ne ko ƙarya ne. Takardun Pandora ba su tsaya kan jami'an gwamnati ba ko kuma kan jami'an gwamnati kawai ba, sun haɗa har da 'yan siyasar Najeriya. Sun ƙunshi sunaye kuma da suka shafi fitattun 'yan siyasa a cikin jam'iyyar APC da PDP a wannan ƙasa tamu, kuma adadin sunayen sun kai guda 91, in ji ICIJ. Me ra'ayinku akan wannan al'amari? Ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Fatan dai a ƙarshe Allah ya bayyana gaskiya, duk wanda yake da hannu Allah ya tona asirin wanda yake ha'intar wannan ƙasa tamu. Mun gode.